رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Bayan haka, 'yan uwa masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ne mana murna ta dawowa don ci gaba da karatunmu na Riyadus Salihin a wannan majalisi da muka saba duk dare irin wannan. Kuma insha Allah yau karatunmu na 182. Ina so ka baki tsoro da ake nuna mutum da ɗan yatsa, kuma za a nuna da makami, to shari'a ta hana. Wa nahwi, da ma makamancin makami ɗin, sawa'an kana jaddan aw mazihan. Wato ko shi mutum sanda yake nuna musulmi ɗan uwansa da makami, za ta iya yiwuwa da gaske yake, wani kiyaye ni, in kin ƙara zan yi kaza, zan yi kaza, ko kuma ya zamana yana yi ne mazihan, da wasa. To duk biyun an hana. Ai kun fahimta ko? Wan nahyi an ta'ati saifi maslulan. Kuma za a yi bayani akan hanin da aka yi akan mutum ya dinga miƙawa ɗan uwansa musulmi takobi, ko kuma shi ya miƙo hannunsa ya karɓa, a sanda takobin kuma a zare. Shi ma wannan shari'a ta hana. Miƙa masa ya karɓa, takobin kuma a zare. In aka miƙa masa ya karɓa, to zamana yana cikin kome. Saboda kowanne zai iya zama akwai haɗari. Za ka iya miƙa masa ya karɓa, sai kuma ya yanke, kuma ya datsa hannu. Da yake shi takobi na da kaifi. Ai kun gane ko? To an hana. Ko da wuƙa ce, malam miƙo min wuƙan nan, to kar ka miƙa masa wurin kaifin ko gun tsinin. Kai ku riƙe gun kaifin, sai ka miƙa masa ƙodar sai ya karɓa. To ga hadisin. An Abi Hurairah radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala: لا يشر أحدكم إلى أخيه بالسلاح، فإنه لا يدري لعل الشيطان ينزغ في يده فيقع في حفرة من النار. لا يشر أحدكم إلى أخيه بالسلاح. Kar ɗayan ku ya yi ishara, ya yi nuni zuwa ɗan uwansa musulmi, kada ya yi nuni zuwa gare shi da makami. Yace fa innahu la yadri, shi bai fa sani ba, la'alla shaytana yanzaghu fi yadihi. Za ta iya yiwuwa shaiɗan ya zo ya jifa akan hannun nasa, hannun wanda yake riƙe da makamin, yake nuna masa, yake nuna wa ɗan uwansa musulmi. In ya doki hannun, shaiɗan ba yana so ya haɗa faɗa, sai ya daki hannun, sai makamin ya fice fit, sai ya tafi gurin wanda kake ishara zuwa gare shi, sai ya masa rauni ko ma ya kashe shi. To in yi haka kuma shine fa yaqa fi hufratin minan nar, sai mutum ya faɗa cikin ramin wuta. Saboda ka kashe musulmi ɗan uwanka, ka zama ɗan wuta, ko kuma ka yi masa rauni ya zama sanadiyarsa, ko ya zama sanadiyar rasa wata gaba tasa, ko ya zama sanadiyar fitar jini daga jikinsa. Saboda haka, wato koyaushe dai a shari'ar musulunci tana nuna mana yadda za mu zauna lafiya da junanmu. Kuma duk wani abu da zai zama matsala, duk komai ƙanƙantarsa, wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bi ya tsawatar, ya nuna kar a yi. Kaga irin wannan ma ba za ka yi tsammanin ma akwai magana a kansu ba, amma duk Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riga ya bayani a kansu. Saboda haka in abu makami ne, kar a yi ishara da shi zuwa wani. Yanzu kamar irin yadda wasu nakan ga a tituna, sai mutum ya goyo rodi a keke ko a babur. Rodin nan baƙin ƙarfe ne. Ko ya ya karci wani, to ba ma a yi masa rauni ba, zai iya zama sanadiyar mutuwarsa. Saboda ko ya wannan iskar ta shiga, wanda ake cewa tetanus, wallahi sai ya mutu ko ya rasa wannan gaba. Saboda haka ana kuskure akan wasu abubuwa da yawa da ake yi da gangan, ko a ɗauko ƙyaure, kaga Muttafaqun alayh. Wa fi riwayatin li Muslim qala, ya ce qala Abul Qasim sallallahu alaihi wa sallam, man ashara ila akhihi bi hadidatin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yayi ishara zuwa dan uwansa musulmi da bakin ƙarfe, makami kenan, ko takobi ko mashi ko kibiya ko barandami ko adda, duk dai abin da ake da bakin ƙarfe, makami, sai ka nuna dan uwanka, nunawar kawai ba ma amfani da ita ba. Ce fa innal mala'ikata tal'anuhu, mala'iku suna la'anta ta sa, hatta wa in kana akahu li abihi wa ummi. Yace kai har ma ko da dan uwansa ne, uwa ɗaya uba ɗaya, kana ganin ko kaninka ne, kana yi masa faɗa, sai kuma kake nuna shi da makami, to wannan tsinuwa ce kake samu daga mala'iku. Saboda komai zai iya faruwa, sai makamin ya je iya kashe shi, sai kuma ka zo ka faɗa cikin a tasko. Qawluhu sallallahu alaihi wa sallam yanzahu dubida bil ayn al muhmalati. Wannan kalmar ta yanzahu din ane mata dabti da ain, wato an baki mara ɗigo, ma kasri zai, wa bil ghaini al mu'jamati, kuma ana karanta shi da ghain, wato mai ɗigo, ma fatiha, tare da yi mata fatha. Wa ma'anahuma mutaqaribun, da yanzahu din da yanza'u duk ma'anarsu kusan suna zuwa kusan ɗaya. Wa ma'anahu bil muhmalati yarmi, wa bil mujamati aidan yarmi wa yufsidu. Wato ana nufin shedan sai i jifa akan hannun nasa, sai ka ga makamin ya fice ya tafi zuwa wanda ake isharar da shi. To kaga kamar bindiga ma, bindiga ma za ta fi duk waɗannan ma saurin fita. In ya zama na kunamar a ɗana take, sai ka ce bari ka gwada, an sha yi kuma ana mutuwa. Ni na san wanda ta rasa hannunta, ba ma wani abu, kawai wasa, gwaji wallahi fit. Kuma irin bindigar nan ta gargajiya ke kwatsa kwatsa da hannun. Saboda haka ajiye bindiga a kusa haɗari ne, nuna mutum da bindiga haɗari ne. Harshashin zai iya zama yana ready, kunama ta riga ta hau, ko ya shedan sai ya zo sai ya tankwaba hannun. In ya tankwaba hannun sai ta taɓa ta, shikenan sai ta fice. Sai a je a rasa rai ko a rasa rayuka. Kuma wannan ɗin ana yi. Ai kun gane ko? Ya ce wa aslun nazari at-ta'an wal fasad, wato suka da kuma ɓaci. Wa an Jabirin radiyallahu anhu qala naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an yata'ata as-sayfu maslulan, ko an yuta'ata, wannan ya dan ai mata dhamma, an yuta'ata as-sayfu maslulan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya hana ai miƙeƙeniyar takobi a zare. Kar ka miƙa wa ɗan uwanka takobi ya karɓa shi kuma a zare, sai dai in a cikin kubansa, saboda takobi makami ne. Rawahu Abu Dawuda wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. To haka shi kansa a baya an yi magana akan kibiya ko? Aka ce idan mutum zai shiga kasuwa da kibiya a hannunsa, to ya zamana wajen tsinin yana riƙe a hannunsa, saboda ko da ya bari a wannan wajen tsinin ya karci wani, to zai iya zame masa sanadi, saboda akan sa mata guba. Ita wannan, ita kibiyar akan sa ta a guba, kuma ko ya ta karci mutum sai ta taɓa jinin, to jinin kuma kun san koyaushe a cikin circulating ne, zai game jikin ne yanzun nan sai ga mutum ya mutu. Ko Abdullahi dan Umar ma ai da haka aka kashe shi, da haka aka kashe shi, kartarsa aka yi da kibiya, kuma kibiyar an sa mata guba, kuma da gangan sarakunan zamanin suka sa aka yi masa, saboda ya ɗan hana su rawar gaban hantsi. Ka san baya barin abu idan na gaskiya ne sai ya yi magana. To ya ce babu karahatil khuruji min al masjidi ba'da al adhan illa li udhrin. To ga wata kuma yan uwa wanda kusan mutane da yawa suna yi amma ba a sani ba ne.
Gashi dai a cikin hadisi, an hana fita daga masallaci bayan an kiran sallah, sai in uzuri ne ya kama. In har ladan ya kiran sallah kana cikin masallaci, to ba damar fito, sai da ba damar fitowa sai inda uzuri. Menene uzuri? Kamar za ka kamo ruwa, alwalarka ta karye, za ka je ka sake wata, irin waɗannan. Amma ka ga irin yadda ake yi nan, sai mutum ya bar wayarsa a buɗe, sai a bugo masa waya, sai tashi ya fita ya je ya dawo. To duk wannan bai dace ba, yana sabawa da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Idan za a shiga masallaci da waya, in dai har ka san wayar taka za a iya bugo maka ita a koyaushe, sai ka sa ta a silent ko kuma ma ka kashe ta. Yace hatta tusallal maktubatu, har sai an sallaci wannan sallar ta wannan lokacin. An Abi Sha'sa'i, an Abi Sha'sa'i qala kunna qu'udan ma'a Abi Hurairah radiyallahu anhu fil masjid. Yace mun kasance muna zaune tare da Abu Hurairah a cikin masallaci. Fa adhana al mu'adhdhinu, sai ladanin wannan masallaci ya kiran sallah. Fa qama rajulun min al masjid, sai wani mutum ya tashi daga masallacin, yamshi, yana tafiya. Fa atba'ahu Abu Hurairah basarahu. Abu Hurairah sai ya bi shi da kallo, shi wannan da ya tashi zai fita din, hatta kharaja min al-masjid, har sai da wannan mutum ya fita daga masallaci. Fa qala Abu Hurairah, sai Abu Hurairah ya ce, amma hadha faqad asa Abul Qasim. Yace wannan da ya fita ɗin nan ya saba wa manzon Allah, wato ya fita bayan an kiran sallah, saboda wata alama ce ta munafunci. An kiran sallah, to kai ba za a yi sallar da kai ba ke. Yan uwa, kuna fahimta ko? Rawahu Muslim. Babu karahati raddin raihani li ghairi udhri. Wannan kuma ar-raihan wato wani nau'i ne na turare. An karhanta mutum a bashi turare ki karɓa. Abin ƙi ne a musulunci. Kaga masu tallan turaren nan, bare barin nan, ai sukan zo su same ku ko a zaune a gefen hanya ko, sai ya buɗe zai shashafa muku. Ya muku sallama ya ce bismillah a shafa maka, wannan ma a shafa masa ko. To irin wannan da kuma ko a ɗauko turaren ma a baka. Da kuma su can Larabawa suna da al'adar dama, wato turare dama akan yi masa wani ɗan tsinke daga ciki. Turaren su mai maiko mai ƙamshi sukan saka, duk wanda ya zo wuce sai a goga masa, kai kuma sai ka miƙa hannunka sai a goga maka. In aka goga maka, kai kuma sai ka goge duk a jikinka ko a cikin tufafinka, musamman akan gashi ko gemu. Kaga suna haɗa jiki, yawwa, to wannan aka haɗa jiki, yana da kyau a ce an haɗa jiki da kai, an haɗa fuska, an jiyo ƙamshi. Suka ɗan shashafa a wannan abu a fuskarsu. To idan aka baka turare, makaruhi ne ka ƙi karɓa. Makaruhi ne ka ƙi karɓa. Saboda shi turare abu ne mai daɗi. Tayyib kenan. Ɗibu daga tayyib. Kuma Allah ta'ala ya ce, "At-tayyibatu lit-tayyibina." Don kana cikin ɗayyibina, ai ba za ka ƙi ɗayyibatu ba ko? Don haka aka baka turare, kar ka ƙi karɓa. Kuma ko da ma turaren ba na ruwa ba ne, turaren wuta ne, sai wani ya baka ya ce in ka je gida ka kunna, kar ka ƙi karɓa, karɓi. Sa a aljihu, ka je gida sai ka kunna. Yace li ghairi uzrin, in dai ba da uzuri ba. Dan wani za a iya kawo maka turaren sai zama na kana cikin uzuri. Wataƙila in ka ji ƙamshi yana haifar maka da wata matsala. Dan ka san wani mai mura ɗin, mura tana wani lokacin mura ƙamshi ma yana tada ita. Haka ne ko? Idan ka san kana da irin wannan, ka iya cewa da Allah ya maka afuwa, kana da uzuri. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, man urida alaihi raihanun, wanda aka bijirar masa da turaren raihan, fala yarudduhu, kar ya ƙi karɓa, fa innahu khafiful mahmali, shi turaren mai sauƙin ɗauka ne, ba wuyar ɗauka gare shi ba. Ce kuma tayyibur rihi, mai daɗin ƙamshi ne. Rawahu Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ce duk sanda aka bashi turare yana karɓa, kuma shi daman mai son turare ne, mai kuma sa turare ne. Yana cewa hubbiba ilayya min dunyakum salas, an soyar min da abu uku Suka shafi duniyar at-tib wan nisa wa ju'ilat qurratu aini bis sala. At-tib wan nisa a cikin abubuwan da suke namu ne na duniya, to shi abu uku aka bashi. Guda biyun duniya ce zalla, ɗaya kuma sallah. Aka sanya sanyin idaniyarsa a cikin sallah. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya sa turare ko bai sa turare ba, guminsa ma kamshi yake. Kuma guminsa baya haifar da datti, baya sa riga ta yi datti, ba a ganin dattin jikinsa sallallahu alaihi wasallam. Shi har ma sahabbai ma sukan katsi guminsa su yi turare da shi. Sahabbai mata, akwai lokacin da yana bacci sai wata sahabiya take katso guminsa, da yana da yawan gumi sosai. To sai ta ga yana, ya ga tana katsowa, tana tarawa a cikin wata 'yar kwalba. Sai ce, "Wannan me kike haka?" Sai ta ce, "Ai wannan guminka ne muke tarawa, da shi muke turare. Muka sa a turare, turaren ƙamshi yake yi." Kaji? Sallallahu alaihi wasallam. To amma tare da haka, in ka bashi turare ba ya karɓa, zai karɓa ya shafa. Kuma ina shafawa. Ba Aisha tana cewa tana shafa masa ba lokacin da zai tafi, da zai fara aikin hajji, ya yi wanka, ya saka wannan zani da mayafi ɗin, sai ita ce ta sa masa turare a tsakiyar gashinsa, sallallahu alaihi wasallam. Yana da kyau a ce musulmi yana amfani da turare. Yawancin mutanen mu, ku dai da kuke tare da mu ko yaushe, ina yawan faɗa, ka dinga yawan amfani da turare. Kuma turare ba wani tsada ne da shi ba. Akwai masu tsadar, amma komai ƙarancin samun ka, akwai na daidai samun ka. Tunda masu yawon nan suna ba da hatta na 20. Akwai na 20, akwai na 50. Ka karɓa, ya zama da ka ajiye shi, kana amfani da turare lokaci lokaci. Musamman tunda kana shiga mutane, a dinga jin kana ƙamshi, ya fi a ce an ji kana wari. In za ka tafi masallaci, ba wai sai masallacin Juma'a ba, za ka ɗan fito masallaci da asuba, sai ka ɗauko, ɗan fesa, ɗan fesa haka sai ka ci. Ko da ba yawa ba, to ko da ko ya ka wuce ta jikin mutum ya ji ƙanshi, zai ji daɗi. Kuma in aka san kai mai ƙamshi ne, mutane ma za su dinga so su haɗa sahu da kai. Amma idan aka san kana ma da wari, za a dinga nisan da kai. Wannan koyarwar Musulunci ce ba. Tsafta, bayan tsafta kuma sannan a sa turare ka dinga ƙamshi. Deodorant ka dinga siya na shafawa Muhammad. In ka yi wanka ka shafa, wani yana yin awa 24, wani ma yana 48. Zai rage gumin hammata, kuma zai rage wari. Ai mun fahimta ko? Wa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana la yaruddu tiba. Kaji ko? Ya kasance baya kin karɓar turare an bashi. An bashi zai, an nuna ana so ya shafa, zai karɓa ya shafa. Wasu na da wannan al'adar har yanzu Larabawa. In ka je haramai ne, ko haramin Makka ko na Madina, za ka ga suna fito da turare, turaruka irin masu tsada, masu ƙamshi, masu maikon nan sukan ɗan buɗe, ana zaro murfin yana da tsinke, ana shashafa wa mutane. Duk wanda ya zo wuce a shafa masa. Suna da wannan karamcin har yanzu. Rawahul Bukhari. Babu karahatil madhi fil wajhi. Karhancin mutum a dinga yabansa a gabansa. Liman khifa alaihi mafsadatan, ga wanda ake gudun kar yaban ya ja masa ɓaci. Wani za a yabe shi ba matsala, amma wani aka yabe shi a gabansa ya ji, to abin zai ja masa matsala. Kamar me? Min ijabi, kamar ya dinga jin wani abu a ransa, ijab wa nahwi, da makamancinsa. Ai kun gane? Wani aka zo misali aka ce, yanzu kamar ni, ba sunana Ibrahim ba? To idan aka zo, idan ana so a yabe ni, sai ba za a faɗi Ibrahim ba, sai a faɗi wani sunan wanda ya ƙunshi wani abu na kirari a ciki. To wannan faɗar illa ce. Amma mutanenmu ba sanin abin suka yi sosai ba. Gani suka yi idan ba a faɗa ba Wani idan baka ce masa alaramma to za ku daidaita da shi. Ko faɗar alaramman za ta iya haifar masa da jin wani abu a ransa. Wani in baka ce masa akaramakallahu ba, to akwai matsala. To kuma faɗa masa akaramakallahu ɗin zai iya haifar masa da matsala. Ko ka ce ya shekh, haka ne? Ko ba ma ganewa ne? Sai ya dinga jin wani abu shi ma ai ya zama babba. To haka ake so, amma mutane ba sa yarda. Ko ɗazu mun yi da wasu. Wai dole sai an nuna kai wani ne, kuma kai ɗin nan ba kowa ba ne. Su suke so sai sun tura ka, sun taimaki shaiɗan a kanka, sun danna ka jahannama. Ba daidai ba ne kuma wallahi. Wallahi a zamanin sahabbai su ba haka suke ba. Suna girmama mutum da akan suna, amma alkunya suke sawa. In ka haifi ɗanka, to sai a dinga tara maka da sunan ɗanka ko ƴarka, Abu Fulan ko Abu Fulanata. An girmama ka. Amma irin wannan a ce mai girma, mai kaza, mai kaza, mai kaza, mai kaza, mai kaza, sai an gama faɗa kuma sannan sai a faɗo sunan mutum. To hakan yana sa sai mutum ya dinga a cikin zuciyarsa ba, ko ba gani a fuskarsa ba, za ka ji ina muzurai. Haka ne ko? To duk wannan ba abin kirki ba ne. Wa jawazuhu, to akwai kuma inda yake zama halal, halaccin yin haka ɗin, liman umina zalika fi haqqi, ga wanda aka amince hakan ba za ta haifar masa da matsala ba. Idan an san mutum yana da, wato, zuciyarsa ta kai, iliminsa ya kai matsayin da in an yi masa irin wannan yabon ma ba zai ji komai ba. Babban mutum ne ya yi nisa a cikin harkar Allah, to ana ganin watakila idan an faɗa ba komai, kamar yadda duk za mu ji a cikin hadisan da zai kawo mana. An Abi Musa radiyallahu anhu qala, sami'a an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam rajulan yusni ala rajulin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wani mutum yana kirari ga wani, wa yudrihi, yana faifayewa, shine yudrihi, yana faɗarsa da yawa, mai kaza, mai kaza, mai kaza, mai kaza, mai kaza, mai kaza, fil midhati, a wajen yabo. Fa qala, sai ya ce, ahlaktum aw qata'tum zahra rajul, ai kun halakar da mutum, ko kuma ya ce kun yanke bayansa. Wannan yabon da kuka yi masa kun kashe shi, saboda zai ji wani abu a ransa. Shi kuma ijab, ijab Allah baya son sa. A duk yanda ka ji wani abu a ranka, to kun rabauta da Allah, ba kan hanyarsa kake. Shine ujubu da mai ahalari ke faɗa, wal ujubu. To yayin da mutum ya ji wani abu, ai idan mutum ya zo wajen ɗaurin aure, ko da yake yanzu ban ga ana yi sosai ba, to dama akwai maroƙa. Za a ce wane ɗan wane jikan wane, mai kaza, mai kaza, mai kaza, mai kaza, mai kaza, shi kuma sai ya sake tafiya. Ana ta faɗa, ana ta faɗa, kuma sai ya haka. Ya karkace, ya kuɗi, sai ya baya. Wannan kaga ai ya ji daɗi. To idan ba a yi sa'a ba, hakan ta haifar masa da illa a ransa. Shi mumini so ake kullum ya dinga jin shi ba kowa ba ne. Ba jiya mun karanta ayar ba? Alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum balillahu yuzakki man yasha wala yuzlamuna fatila. Wal itra'u al mubalaghatu fil madhi, wato a faifaye a wajen yabo. Wa an Abi Bakrata radiyallahu anhu anna rajulan dhukira inda an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum ne an ambace shi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa asna alaihi rajulun khairan. To sai wani ya masa kirari na alkhairi. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce, waiha, ya ce kai canka, qata'ta unuqa sahibika, ce ai ka datse wuyanka, wuyan ɗan uwan naka, wuyan abokin, ma'ana ka kashe shi, yabon da kai masa ka kashe shi. Bisa wani za ka ga ya kamata a ce an yabe shi, sai ga ya kamata shi a kan kansa ga ya kamata a ce an yabe shi, amma kuma ba a yabe shi ba. Abin da ake gudu kenan. In za ka yabe shi ɗin, kar ka yabe shi a idonsa. Don sai baya cewa da ai mai kaza ne, ai mutumin kirki ne, ai yana kaza, yana kaza, yana kaza. Amma da za ku faɗa a gabansa sai ya ji wani abu. Ko kuma wanda aka yi masa hakan ba komai.
Zai ji komai ba a ransa. Ya ƙuluhu miraran, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ta faɗar hakan, yana cewa qata'ta unuqa sahibika, in kana ahadukum madihan la mahalata falyaqul ahsibu kaza wa kaza. Yace idan mutum zai yabon ma, in ya zama dole sai yayi yabo, to ya dinga cewa ina zaton wane mutumin kirki, wane ne masa zaton kirki, ne masa zaton mai kaza ne, mai kaza ne. Amma kar ya ce ya yanke, saboda za ka iya yabansa da abu kuma ya zama har ga Allah ba haka yake ba, a wurin Allah ba haka yake ba. Dan da yawa akwai wanda za su zo ranar alkiyama, kai kana zaton masu matsayi ne, sai ka ga sun koma asfalar safilina. Wala nuqimu lahu yawmal qiyamati wazna. Ba shi da wani kima a gun Allah. Hatta malamai fa, akwai malaman da a ranar alkiyama za a gansu a banza. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa a cikin wuta za a ga mutanen gari za su ga malamin da yake musu wa'azi a cikin wuta, ga kayan cikinsa sun zubo ƙasa, yana jan su rabi rabi. Ce akar makalla, wani aiki muke kai ne kake mana wa'azin na shi ni ne. To me yasa muka ganka a nan? Yace ai abin da nake cewa ku yi, ni ba na yi. Abin da nake hana ku kuma in na koma gefe sai in aikata. To kai kana da tsammanin sa abin da yake faɗa ɗin yi yake, abin da ma yake hanawa kuma ya hannu. A hakika ko ba haka ba ne. Kai kuma ka zo kana yabansa. Shi yasa aka ce kar kai wa Allah wannan karambani. Sai dai ka ce kana zaton mai kaza ne, mai kaza ne. Ina fata muna gane. In kana yara annahu kadhalika, in ya kasance yana zaton sa haka, wa hasibuhu Allah, Allah kuma shine mai masa hisabi. Don ka ce kana zato, to baka da matsala har ga Allah, zato kake ba tabbatarwa kai ba. Wala yuzakka ala Allah ahad, ba wanda ake tsarkake shi a wurin Allah, babu shi. A ce an tsarkake shi ba shi da matsala a wurin Allah, sai dai in Allah ne ya faɗa. Kamar annabawansa, ai ya faɗi darajar su ko? Ya faɗo wani daga cikin annabawa ya ce innahu awwab, ko innahu kana abdan shakura, ko ce ni'mal abdu. To duk wannan ya nuna cewa nasa ne. Kuma akwai irin su manyan sahabban nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayoyi da yawa sun zo sun nuna Allah ya ce ya yarda da su, radiyallahu anhu wa radu anhu. To duk waɗannan kaga na Allah ne, za mu iya cewa mutlaƙan mun san cewa na Allah ne. Amma ban da su ba, ba wanda Allah ya yi wannan. Sai wanda aka ce in yayi kaza za ya samu kaza, in yayi kaza za ya samu kaza. To a wannan kuma a zato ake. In ana yi din, to ka sani an karɓa ko bai karɓa ba. Haka ba wanda yake da wani tabbas cewa shi na Allah. Saboda annabawa ma kuka suke, kuka suke in suka tuno Allah, kuka suke. Sayyidina Abdullahi ibn Rawaha, wanda na yi muku bayaninsa a karatun sira wannan satin, wanda su uku ne suka zama kwamandodi. Kwamanda na farko Zaidu dan Harisa, kwamanda na biyu Ja'far ibn Abi Talib, kwamanda na uku Abdullahi ibn Rawaha. Aka ce in an kashe na farkon, na biyun ya karɓa, in an kashe na biyun, na uku ya karɓa. Haka Annabi ce ko? Hakan kuma aka yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune akan mambarinsa a cikin sahabbansa, su kuma suna can wajen yaƙin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kuka, hawaye yana zubo masa, yana cewa an kashe wani, yanzu an kashe Zaidu dan Harisa, gashi can Ja'far ya karɓi. Ya nemi musu bayanin, su kuma suna can commentary ɗin yaƙi. To shi Abdullahi ɗan Rawaha ɗin da za a yi bankwana da su a Madina, ana ce musu bankwana, ana yi musu murna, shi kuka yake. Sai aka ga yana kuka, aka ce, "Me yasa kake kuka haka?" Su sun ɗauka ma tsoron kar a je a kashe shi ne. Yace, "Wallahi ba kisa nake tsoro ba, ba shahada nake tsoro. Yace gudu na abin da nake ta tunowa, Annabi sallallahu alaihi wasallam na karanta mana a cikin Alƙur'ani, wa in minkum illa wariduha. Haka ne ko? Kana ala rabbika. To Gangara ta kan jahannama. Kowa, duk mutum sai ya fita kai, shine sirati. To wari ai Allah ya ce, kaga daga wurud, wurud gangarawa. Yace to na san dai zan gangara kai. To gangarawa kamar guri ne da ake gangarawa a ɗebo ruwa, ko ƙorama haka, ko wani tafki. In ka gangara ka ɗebo ruwa, me ya rage? Sai kuma ka hauro ka dawo ko? To wannan ya ce idan na gangara ne, shin kuma zan dawo in hauro? Yace wannan nake tunawa. Ga fa tabbas ɗin da suka samu daga manzon Allah, amma kuka yake, kuka yake da hawa. To ya kuma wanda ba wa'annan ba? Ya kuma waɗanda ba wa'annan ba? Su sahabbai ne, sun ga manzon Allah ya ba su tabbas. Ya ga mu ba mu da wani tabbas illa kawai mu ta yi, mun san dai tunda muna musulunci muna sa rai. Mu zama bainal khawf war raja. Muna tsoron azabarsa kuma muna sa rai da rahamarsa. Amma kar ka yadda ka tsarkake kanka, kuma kar ka yadda mutane suna tsarkake ka kana ji ka ƙyale su, sai ka taka mutum burki. A'a, wani ba matsayin ka ba ne wannan. Allah ne ya san nasa. Allah ne ya san nasa. Wa an Hammam ibn al-Haris an al-Miqdad radiyallahu anhu anna rajulan ja'ala yamdahu Usman. Wani mutum ne sai ya zo ya dinga yaban Usman radiyallahu anhu. Fa amada al-Miqdad, shi ko Miqdadu a ɗaya daga cikin sahabbai ne, Ibnu Ma'di Kariba. Sai ya nufi fajatha ala rukubataihi, sai ya durƙusa akan gwiwoyinsa shi Miqdadu da faja'ala yahsu fi wajhihi al-hasba, sai dinga ɗiban tsakuwa yana watsawa a fuskar shi wannan maroƙin. Kun fahimta? Miqdadu ya ji wani yana yi wa Usman roƙo, yana yi masa kirari. Sai durƙusa ya dinga ɗiban tsakuwa yana watsa masa a fuska, yana watsa masa a fuska. Fa qala lahu Usman, sai Sayyidina Usman ya ce masa, ma sha'anuka? Kai kuma me sha'aninka? Me yasa kake haka? Fa qala, sai ce, inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala, idza ra'aytumul maddahina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kun ga masu wannan yaban, masu yawan yaban mutane, su ne da irin maroƙa. Fahsu fi wujuhihim turab, su ku dinga watsa musu turbaya a fuska. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ka je ka cuci mutum kana yabansa, ka sa ya ji wani abu a ransa ya fada jahannam. Rawahu Muslim. Fa hadhihi al-ahadithu fi nahyi, ya ce to waɗannan hadisai ne wanda suka zo akan nahayi, hani ga barin wannan yabo. Waja'a fil ibahati ahadithu kathiratun sahiha. Yace a wajen halacci ma akwai hadisan da suka zo sun nuna ya halatta a yabi mutum a fuskarsa, a gaban idonsa. Su ma kuma suna da yawa, zai kawo mana wasu daga ciki. To ya za mu haɗa? Wasu hadisan sun zo sun nuna kar a yi, wasu hadisan sun zo sun nuna ya halatta a yi. Ya za mu yi? To malamai idan aka samu wannan sukan yi jam'i. Shine ya ce, qala al ulama'u wa tariqul jam'i bainal ahadisi, a hanyar da za a haɗa waɗannan hadisai, an yuqala, shine a ce, in kana al mamduhu indahu kamalu imanin wa yaqin, idan wanda ake yaba din yana da kamala ta imani da yaƙini, an san cewa babban mutum ne, ya yi zurfi a wajen sanin Allah, wa riyadatu nafsin, kuma ya yi zurfi a wajen riyada ta zuciya. Kun san abin da ake nufi da riyada ai ko? Riyada ta nafsu, wato nafsu, Allah ta'ala yana cewa ammaratun ce bisu ko? Inna nafsa la ammaratun bisu illa ma rahim. Ita nafsu dama haka ce. An baka aiki na ka goge ta, ka dinga tirsasa ta, kana wanke ta. Kamar a ya sunansa, gwal. Gwal asalinsa kafin a ƙera shi da dauɗarsa, amma in ana so a ƙera shi ya fito ya kyau ya dinga wannan ƙyallin, to sai an sa shi a ina? A wuta. To don haka nafsinka sai ka ba ta wahala, sai ka tirsasa ta, Sa Allah ce qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. To wanda yi wannan aikin na zakkaha din, ya goge nafsinsa, ya hana ta abin da take so, ya hana ta jin daɗin da take so, saboda ita nafsu ta fi son jin daɗi akan komai. Nafsu tana so a huta, ba ta so a zo makaranta, ba ta so a zo masallaci, ba ta so a tafi jihadi, ba ta so a yi aiki na bin Allah. Ta fi son me? A huta kawai, a sha kiɗa, a sha waƙa, a yawwa, a yi ta baula ko? To duk wannan aikin ta ne. Ai ba aikin Allah ba ne, ko aikin sa ne? A ku faɗa mana. Wanda zai ce aikin Allah ne, ƙarya ce, wallahi ƙarya ce, Yahudanci ne. Ya riga ya gama duniya bayan da za a yi. To wannan riyada ɗin shine ai su suka ɗauka suka mai shi riyada ta wasanni. Ba kana yin wasanni ba saboda jikinka ya yi kyau ba, ka samu kuzari ba. To nafsu ake wa wannan a musulunci. Nafsu ake wa samu kuzari wajen bin Allah. Ai shi wasanni ɗin riyada suke ce masa da larabci. Riyada, games, riyada. Mun gane? To idan aka san mutum ya riga ya yi wannan, wa ma'rifatun tammatun, yana da ma'rifa cikakkiya, ya san Allah, bi haisu la yaftatimu, ta inda an san cewa ba zai fitintu ba, wala yaghtaru, kuma ba zai rudu ba, bidhalika, da wannan, wala yal'abu bihi nafsu, wala tal'abu bihi nafsuhu, nafsunsa ba za ta yi wasa da shi ba, fa laysa bi harami, wannan ba haramun ba ne, wala makruhin, ba kuma makruhi ba ne. Wanda aka san yana da wannan sifa, dan an yabe shi ba komai. An zo an ce a akramakallahu, idan akramakallahu ne da gaske to ba komai. Kun san akan ce sheikh ko? Kun san abin da ake nufi da sheikh? A sheikh, to mutane faɗa kawai suke amma ba su san abin da ake cewa. Wato sheikh ɗin nan akwai abin da malamai suke cewa sheikh, shinun ɗin nan akwai abin da take nufi. Wannan ya ɗin ma akwai abin da take nufi. Wannan hawun ɗin ma akwai abin da take nufi. Tun ma daga alif da lamun kowanne akwai abin da yake. Sai ka samu wannan matsayin sannan za a ce maka sheikh. Amma kowa sai a ce masa sheikh, shi kuma sai ya buɗe baki sai ya amsa. Akwai kuskure. Idan aka ce sheikh, idan har sheikh ɗin ne ya yi ilimi mai zurfi kuma ya tsaya a ƙofar Allah ya daɗe, ya goge nafsinsa ta gogu ta inda ba shi ɗan ba zai wasa da hankalinsa ba. Wannan dan an ce masa sheikh ya amsa babu komai. Zai ba mu dalili a gaba. Wa in khifa alaihi shay'un min hadhihi al-umur, idan kuma ana yi masa gudun wani abu na irin waɗannan, kuriha madhuhu, an karhanta a yabe shi fi wajhihi, a gaban idonsa, karahatan shadidatan, karhanci mai tsanani. Wa ala hadha tafsir tunazzalu al-ahadisu al-mukhtalifatu fi dhalika. Ga wannan tafsiri ne za a saukar da hadisan da suka zo masu saɓani a cikin wannan. Wa mimma ja'a fil ibahati, daga cikin abin da ya zo na yabo din, qawluhu alaihi salatu wassalam li Abi Bakr radiyallahu anhu, arju an takuna minhum. Wato sayyidina Abubakar, manzo Allah ya taba gaya masa haka. Wato ai min alladhina yud'auna min jami'i abwabil janna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙofofin aljannan nan guda takwas. To wata ƙofar ta masu azumi ce, wata ƙofar ta masu sallah ce, wata ƙofar ta masu sadaka ce, wata ƙofar ta masu jihadi ce. Kuna fahimta ko? Kowace ƙofar da aikin da take yi da masu shigarta za su shiga saboda wannan aikin. Sai sayyidina Abubakar ya tambaya ce, ya Rasulullah, akwai wanda za a haɗa masa duk takwas ɗin? Zamana ya shiga ta can, ya shiga ta can, ya shiga ta can, duk takwas ɗin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Eh, kuma kai ma ina zaton kana cikin su." To kaga sayyidina Abubakar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san cewa zuciyarsa lafiya lau. Ba zai je ya shantake ya kwance sa a to ai dai Annabi ya ce ina cikin takwas ɗin nan. Kaga sai ya daina kiyamul laili ko? Ina Har ya koma ga Allah, har ya koma ga Allah. Sai da ma ya ƙure totur ɗin bauta ta inda ba wani abu kuma da zai ƙara ɗorawa. Duk abin da zai iya ya saka shi. Allah ya saka musu da alkhairi. Ya ce, arju an takuna minhum, ina sa ran ka zamo daga cikinsu, ai min alladhina yud'auna min jami'i abwabil janna, wanda za a kira su daga duk kofofin nan na aljanna. Duk Sayyidina Abubakar duk yana cikin su. Li dukhuliha, dan shigarta. Wa fil hadisi al-akhari, a wani hadisin ya ce, lasta minhum, yake ga hadisin na Abubakar ya ce, ai kai baka cikin su, ai lasta min alladhina yusbiluna izarahum khuyala. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi fadakarwa akan wanda suke jan tufafinsu a ƙar, wanda suke jan zani a ƙar saboda girman kai da jin isa. Wata al'ada ce ta masu jin wani abu a ransu. Za ga sun taho a tufafinsu yana bin su a ƙar. Ba mata ba kuma, su mata babu laifi. Dan mace ta taho doguwar riga tana jan ƙasa babu laifi. Haka ma ake so saboda sutura. To amma namiji ba a yadda tufafinsa ya ja ƙasa ba. Za ka ga ya saka malum-malum can bayan ya taho a ƙasa. To duk aiki ne na girman kai. To bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa wanda duk yi haka ɗan wuta ne, sai Sayyidina Abubakar ya ce, ya Rasulullahi, ni kuma zani na yana yawan saukowa ya wuce idon kafa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ai kai lasta minhum, kai baka cikin su. Wato waɗanda suke jan zanin su dan khuyala, dan girman kai, to kai baka cikin masu girman kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga ya yabe shi a gidansa. Shi Annabi ya tabbatar masa baya cikin masu girman kai. Wa qala sallallahu alaihi wasallam li Umar radiyallahu anhu. Kuma Annabi ya faɗa ga Sayyidina Umar, wanda shine na biyu. Yace, ma ra'aka shaytanu salikan fajjan illa salaka fajjan ghayra fajjika. Shaytan bai taɓa ganin ka ka kama wata hanya ba, face ya saki wannan hanya ya kama wata. Duk hanyar da ya biyo ba sa haɗuwa da shaytan. Ba ƙofa. Shaytan ba ta wata ƙofa da zai shigowa Sayyidina Umar. Ai Allah ya faɗa, inna ibadi laysa laka alaihim. Sai irin su Sayyidina Umar. Duk wata ƙofa da zai shigowa Sayyidina Umar, Allah ya tare masa ita. A tsaye yake kullum. Shaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk inda ya ga ka biyo, to shi sake hanya. Kuma a ce an samu wasu a yanzu suna gaggaya mana magana, suna ganin ma wai sun fi Sayyidina Umar fahimtar addini. A haka ne mana, ga su nan suna yi. Mutum ya busa lasifika yana nuna Sayyidina Umar bai daidai ba, yana kushe shi, bai iya ba, har yana ci masa gyara wai bai fahimci hadisin manzon Allah ba. Hadiri ne? A ya kamata mu nemi gurin kwana. An zo ƙarshe ko? Wal hadisu fil ibahati kasiratu. Hadisan da suka nuna halarci suna da yawa. Wa qad zakartu jumlatan min atrafiha fi kitabil azkar. Yace ya kawo su da yawa a cikin littafinsa al-Azkar na Nawawi. Yan uwa, sai mu tsaya. Daman isha ta yi kuwa? 4?